إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Laraba ta ƙarshe a watan Shaharullahil Muharram, bana 30 ga wata, kamar yadda sanarwa ta fito daga fadar mai martaba Sarkin Musulmi, ba a ga wata jiya ba, to da wannan zai zama yau 30 ga wata. Gobe ko an gani ko ba a gani ba, 1 ga watan Safar. To kada mu mance da addu'an ganin wata. Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal Islami wat tawfiq lima yuhibbu rabbuna wa yarda rabbuna wa rabbuka Allah. A karatu da mala yake yi yau yana da hanzari, to ya kamata tunda makarantan ba lalle mu je da wuri ba, an tsaya kan maganar shirka. To ina ga za mu ta gewaye-gewaye akan shirka ɗin ke. An yi nafi shirki billahi ta'ala. An zo an yi waƙafi akan adraru shirk. Adraru shirk yana ɗaya daga cikin cututtukan al'umma, shirka. Kamar da yake da cikin cututtukan al'umma, alghish, tatfif, tauye ma'auni, munafurci, yana cikin cututtukan da yake cikinmu. Alghiba, cin naman mutane. Alhasad, hasada, yana cikin amradul umma. Albida, bidi'o'i, yana daga cikin amradul umma, cututtukan al'umma. Wannan wani ƙaton littafi ne aka yi, Mawsu'atu Amradil Umma, cututtukan al'umma. To daga ciki akwai shirka. Yanzu ina so mu bi generally a Ƙur'ani yanda Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana haɗarin shirka da kuma hani akan shirka. Za mu ɗauki ayoyi kamar haka. Na ɗaya, Allah ya ce, "Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin. Minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, kullu hizbin bima ladayhim farihun." Ji, munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata, ce wala takunu minal mushrikin. Ku tsaye da sallah, kada ku kasance cikin mushrikai. Kada ku kasance cikin masu shirka. Wannan aya ta ɗaya ke. Aya ta biyu, a ƙarshen Suratul Kahfi, za mu ji Allah ya maimaita mana, "Faman kana yarju liqa'a rabbih," wanda yake fatan haɗuwa da Allah mahaliccin shi, "falyamal amalan saliha," to yi aiki nagari, sannan kuma fa, "wala yushrik bi ibadati rabbih ahada," kada ya hada Allah da kowa. Wala yushrik, la harfu me? Nahyin. To ahadan nakira fi siyaqi me? Annahyi. Nahyi ko nafi? Wala yushrik, nafi, nahyi, nahyi. La annahiya. To sai zama umum. Ahadan ko ya yake. Aya ta biyu kenan ko? Aya ta uku. Za mu ji Allah ya yabo ga Ibadur Rahman. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Da wannan lafazin.
Ba sa haɗa Allah da wani. Wallazina la yad'una ma'allahi ilahan, ko ya yake, akhara. Sai aka haɗa shirka da manyan-manyan zunubai. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Ba sa kisa. Yace wala yaznun, ba sa yin zina. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Aya ta 3 ke. Aya ta 4. Okay, babban abin da Allah ya umarni da shi tauhidi. Babban abin da Allah ya hana shirka. Sai ya haɗa su guri ɗaya. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Wa'budullah, ku bautata wa Allah, wala tushriku bihi shay'a. Wannan umarnin ya girmama. Wa'budullaha shi kadai, sannan wala tushriku bihi shay'a, kada ku hada shi da kowa wajen bauta. Aya ta 4 ke. Huɗu. Aya ta 5, yanda Allah ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan mata mu'mini sun zo za su mai mubaya'a, daga cikin condition akwai kada su yi shirka. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minat, idan mu'minai mata sun zo za su ma mubaya'a, yubayi'nak, to condition din na farko, ala alla yushrikna billahi shay'a, su yadda ba za su haɗa Allah da kowa ba. Wala yasriqna wala yaznin, ba za su dinga sata ba, ba za su dinga zina ba. Wala yaqtulna auladahun, ba za su dinga kashe 'ya'yansu ba. Wala ya'tina bi buhtani yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin. Na biyar ke, wala ya'sinaka fi ma'ruf, ba za su dinga saba maka cikin ma'ruf, abin da za ka yi musu ubanni ba za su saba ba. To shikenan, fa bayi'hunna wastaghfir lahunna Allah, ka musu mubaya'a kuma ka roƙa musu gafaran Allah. Kaga condition na farko, ala alla yushrikna billahi shay'a. Aya ta 6, Allah ya yi tazkiya, ya yi recommendation ga Annabi Ibrahim. Ba guri ɗaya ba, yana ta gaya ce a Annabi Ibrahim ba shi baya shirka. Daga ciki, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yaku minal mushrikin. Annabi Ibrahim lam yaku minal mushrikin, bai kasance cikin mushrikai ba. Aya ta 7, ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما. سمي وما كان من المشركين. A yanzu shi yake faɗa ba fa, ce ni ba mushriki ba ne, a'a, Allah ne yake cewa wa ma kana, shine asalin taskiya. Amma mu tsaya muna tsarkake kawukanmu, to maybe kuma muna tsindimi a cikin shirkan ban ma sani ba. Matsalar mu ke, a mu ba mushrikai ba ne, ai mu tuntuni ai muka barranta da, ai mu Ahlus sunna ne, ai mu waye waye. Ce okay, ko Ahlus sunna ne. Kuma ke ta kawo maka hadisi Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Ahlus sunna kuma yake ta fatali da su. Alhamdulillah, wani irin Ahlus sunna ke? To aya ta 7, ta 8. Qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Ji, wama kana minal mushrikin, bai kasance cikin mushrikai ba. Aya ta 8 ke. Oke, muka da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma Allah ce qul inna salati wa nusuki Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sai me? La sharika lah. Allah ba shi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirt, kuma da haka aka umarce ni in zama akan addini ikhlasi da barin shirka. Wa ana awwalul muslimin, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon musulmai. To yanzu mun ji la sharika la, ba shi da abokin tarayya. Idan muka zo sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu je ne yake ta maimaita mana falalan me? La ilaha illallah. Yana cin wasiyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Imam Mu'adh ibn Jabal, ke zaka tafi gurin mutanen da suke mutanen Ahlul kitabi ne, farkon abin da zaka kiraye su me? Ka kira su ga shahadati illallah. Mana wata riwaya, an yuwahhidullah, su kadaita Allah. Ita wannan la ilaha illallah ita ce a'la a'la maratibil iman, a'la shu'abil iman. Al-imanu bid'un wa sittuna aw bid'un wa sab'una shu'ba, ce a'laha qawlu la ilaha illallah, shine wannan din ne. Wa adnaha imatatul adha anit tariq, sai ce wal haya'u shu'batun min al iman. To sannan ka tabbatar da tauhidi, ka samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce as'adun nasi bi shafa'ati yawm al qiyama man qala la ilaha illa Allah, amma da sharadi khalisan min qalbi. To ba wai zaka yi la ilaha illallah dan ka kula ba fa, laisa. Na huɗu, oke, ita ce mafificiyar addu'a. Khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu, oke gaji, wahdahu la sharika la. Wannan yana nan da yawa a sunna, wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma la ilaha illallah ita ce afdalu dhikr. Kana son afdalu dhikr, ka kama la ilaha illallah, afdalu dhikri la ilaha illallah, ka tayi da yawa. Amma shi dan izala zai ji, a kai wannan na ji suna ta cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, me suka zama yan dariƙa ne? Sai kai yanzu mutum ya faɗi la ilaha illallah ya zama ɗan ɗariƙa kenan. Kaga ta lalace ma ɗan izala ke, ta gama lalace mai. A'a, ai ku ya kamata ku zauna a masallaci kowa yana nashi. Suna ‘yan ɗariƙa matsalan shine a tare suke yi, kuma ba za ka iya ma gane la ilaha illallah suke faɗa ko na abu suke faɗa. Ka je ranar Juma'a kamar wani junction haka, in ka ɗan haura can za sun cika. To sai ka ji wai me suke faɗa ne ma, yakan rasa gane. To su sun cika a masallaci, ko kuma kuna bakin hanya kuna shan shayi. Ta lalace muku kenan, wallahi ta lalace muku. Ok, Alhaji Yunus ya ce gaskiya ne. Mutane sun zo sun taru, kun ce biɗa suke yi. To ku ku zo masallacin ku yi na sunna, ba za ku yi ba. Don ka ji wani yana ta maimaita la ilaha illallah, la ilaha illallah, ce yaushe wane ya lalace? Tab tab, a yaushe wane ya gyaru dai? Afdalu zikiri la ilaha illallah. Allah, ta hanyar karatu shine za mu gane sunna, amma ta hanyar wa'azi kawai, sai ka ji mutum yana katobara. Ga wani dattijo can wai, okay, in ya ji mutum ya ce astaghfirullah alazim alladhi, a gaba na kai wannan fa, ba an bani labari, wai shi ya ɗauka dan dariƙa ne. Ce a ce lalla waye mai Hisnul Muslim? Yau ne ce gashi, ya ce lalla buɗe min addu'a ta 250. Kuma sai ga addu'an nan: man qala astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai, an gafarta ma zanubanka ko ka gudu a fagen daga ne. Addu'a ce ta sunna. Amma me yasa ake ɗauka na 'yan ɗariƙa ne? Yau wasu suka fi.
Yanzu kafin ka ji Ahlus sunna ɗaya ya faɗe ta a yau, to maybe za ka ji ɗan ɗariƙa 1000 sun faɗe ta. To me yasa muka bar musu? Sakaci ne kawai. A ya kamata astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Bari mu faɗi na astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. An gama. Da kaji ni yanzu na faɗa. To karo ne je ce ya ji a gurin su ya ce wai nasu ne, a'a, namu ne. To afdalu dhikri jifa la ilaha illa Allah, wa afdalu du'a fa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To wannan la ilaha illallah za mu same ta a cikin sunnar Manzon Allah da yawa da yawa da yawa da yawa. Daga ciki, in mutum yana cikin damuwa, du'aul karb. Allah mu kama mai la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil azim. Haka ne, wa rabbul arshil karim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Okay, Abubakar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'awatul makrub: Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kullahu, sai me? La ilaha illa ant. Wanda zai faɗi la ilaha illallah so 100 a rana, man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga mahallu shayi shine me? Wahdahu la sharika lahu, so 100. To Allah abin da zai baka na ɗaya, kaman ka yanta bayi guda 10. Na biyu, za a baka lada 100. Na uku, za a kankare maka kurakure 100. Na huɗu, walam ya'ti ahadun bi afdala mimma jaa bihi. A duk duniya ba mutumin da ya zo da fiye da abin da ka zo da shi, sai dai mutumin da ya fiye da haka. Daga cikin la ilaha illallah akwai du'a dukhuli suq. Man dakhala suqa faqala la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ji, wahdahu la sharika la, shi kadai yake ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. To Allah zai baka lada miliyan. Yanzu kowa ne a cikin mu yake da naira ma miliyan, naira miliyan. Don kana da shi, kana da dala miliyan, Alhaji Yunus, kana da dala miliyan 100, $1 million. Ai kaga mutum ya ji naira ya ce wannan Abu Ruqayya, wannan talaka ya za maganar miliyan 1 kawai. To muna mayar maka da shi dala, sai zama kai ne ashe talakan ke. $1 million jifa, 1 million euro, alhamdulillah, 1 million saifa, alhamdulillah, 1 million pounds, alhamdulillah. To ka duba irin wannan kuɗin a ce za a baka shi, ai abin so ne ko? Sai yanzu muka tashi muka shiga kasuwa kawai muka yi, za ka samu $1 million. Eh, za ma ka zo makarantar kuwa? Ba za ka tsaya ta First Bank ba ne a ce to an buɗe shi ma duka kowa rufewa kawai zai. Yanzu duk wannan kasuwan ta zama wahala wahala. To ji, za a baka lada miliyan, a ɗaukaka ma daraja miliyan, a kankare maka kurakure miliyan. A wata lafazi na Tirmidhi, za a gina maka gida cikin gida aljanna. Daga la ilaha illallah ta yi fa. Daga cikin lafazan la ilaha illallah, oke, wanda ake yin shi bayan sallan la'asar, magriba, sallan asuba, a shashi ruwayoyi. Wanda zai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ji, wahdahu la sharika lahu, ashe shine ma rayuwar tamu gaba ɗaya. Lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In ka faɗi wannan bayan asuba, bayan magariba so 10, Allah zai baka lada 10, a kankare ma kurakurai 10, ɗaukaka ma daraja 10. Wa kana yawmuhu dhalika kulluhu fi hirzin min kulli makruhin.
A ranar gaba ɗaya an baka kariya daga dukkan abin ƙyama. Zunubi ma bai kamata ya zo gurinka ba, sai dai shirka kawai yana da ƙarfi. In kai wannan, ka samu babban kariya a gurin Allah. To ka ji yadda la wahdahu la sharika lahu. Okay, akan dutsen Safa haka ake maimaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala Marwa ma la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Yanzu ka ƙara alwala fa, in ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha'a. Ka shiga ta duk wanda kake so. Alhamdulillah, kaga tabbatar da tauhidi yayi. Yanzu kai faɗi sayyidul istighfar da safe ko da yamma. Sayyidul istighfar an taqula me? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, la ilaha illa anta. Kaga yana ma'anan kai kaɗai kake, baka da abokin tarayya ki. Khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika, zuwa ƙarshe. To shikenan, ka faɗa, ka san me ka faɗa, mutum ya cika, ɗan aljanna ne. To yanzu mu dawo adraru shirk. Adraru shirk wannan da Malam Mansur nuna mu ce wannan wani tsohon darasi ne, gashi nan a littafi, gashi nan 22 ga watan Ramadan 1435, ya fiye da shekara 10. Yanzu yana gaya mun kawai sai na okay, adraru shirk. A ai na san na rubuta wani abu akan haka. Shekara ta 1435. To da farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu du'aul khawfi min ash-shirki. Ka ce ni dan salafiya ne, ai mu ba ruwanmu da shirka. To duk salafiyancinka ka kai manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Ce Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman ka tsare ni, an ushrika bika wa ana a'lam. Kamar da malaria in za ta zo tana ma sallama ne? Kamar ta kama mutum yana shan me? Anti-malaria. Wanda shine zai zama anti-shirk kenan. Anti-shirk. Ba wani pharmacy da zaka je a baka. Ce lalla ina neman anti-shirk. Ce what are you saying? What are you saying? Anti-shirk. Ce are you serious? Wallahi I'm serious. Anti-shirk. Kaga ba za su san me anti-shirk ba, fagen su ba ne. Wannan maganin ya fi ƙarfin su. Ce okay, anti-shirk. Ce a kaga in shi pharmacist din ya sha sunna ya ƙoshi. Ce a anti-shirka kake nema? Ce to ka dinga ce Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam. Prescription din kenan. Ce to da Allah dan rubuta min, sai ya ɗauko sai a rubuta ma prescription: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. To ka duba girman shirka. Luqman yake ma ɗan shi wa'azi. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah. Saboda me? Inna shirka la zulmun azim. To mu duba aljanu. A Allah ya ce me? Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bih wa lan nushrika. Lan, sai aka yi amfani da lan da take maganan nan gaba ke. Walan nushrika bi rabbina ahada, ba za mu ƙara haɗa Allah da kowa ba. Ji tauhidin aljanu fa. Walan nushrika bi rabbina ahada. To ga wasu adrar da na rubuta. Ad-dararul awwal min adrari shirk.
Yana sa mutum ya zama dameji, aikin shi gaba ɗaya zai rushe gaba ɗaya fa. Walaƙad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, an yi ma wahayi ya Rasulullah da wanda suka gabace ka. La in ashrakt, in ma da inda za a ce manzon Allah ya shirka, inda la yahbatanna amaluk. Ji, yanzu an tauna tsakuwa ne a nan don a ba mu aya tsoro. Har an tauna tsakuwa, to har an yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaga mu muka fi cancanta ke, kuma da mu din ake yi. La in ashrakta la yahbatanna amaluk. Flat, an yi flat da aikin mutum. Da adarar thani, wala takunanna min al-khasirin. Tabbas tabbas za ka kasance cikin tababbu. A shi Allah ya bashi kariya kenan. Ni ko kai in muka fada shirka, khalas, mun taɓe, mun yi hasara. To irin wannan uslubi kuma zaka ji har Allah yana yi da kamar babanmu yanzu Annabi Adam da matar shi. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna. Sai yaya? Kaga zama da bakin shi yake faɗa, lanakunanna minal khasirin. To kaga mu yanzu ba mu ma damu ma ko Allah ya gafarta ko kar ya gafarta ma, duk ɗaya ne. Kar ma zai ce ma kar ma Allah ya gafarta mai. To in ma Allah ya gafarta ma wancan, to shi Allah ya sa shi a wuta kawai. Ce a'a, a'a, a'a. Ce to abu na uku min adrari shirk, ashirku shine a'zamu dhulm, a'zamu az-zulm. A cikin zalunci, zalunci mafi girman zaluncin shine shirka. Shine wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Abu na huɗu, har yanzu shirka ita ce akbarul kaba'ir. Akbarul kaba'ir, mafi girman kaba'ir. Kaba'ir suna nan kaman kashi 70 da Imamu Zahabi ambata a cikin me al-kaba'ir 70 fa. Kuma da na dudduba ce, a to wanne ne ba ma yi a ciki ne? Kamar ni abu ɗaya na iya ganewa, da ƙwaƙwalwa ta yar ƙarama ce, yan bin ba su da yawa, shine me alfiraru min az-zahafi. Ce a to ai shi ma da akwai jihadi da tinti mun gudu ba an gama. Kaga shi yafi sauƙi ma ke. Inda akwai jihadin da tintini mun yi me mun arce. To kaga yana ciki kenan. Kusan komai a gurin wallahi al'umma suna yi komai cikin kaba'ir din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir? Sai ce ashirku billah, ashirku billah. Abu na biyar a cikin dokoki 10, shirka ce farko. Law atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta muku abin da mahalicinku ya haramta. To me farkon abin da Allah ya haramta? Allah tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa Allah da kowa. Sai fara gaya mana dokoki dokoki. Wannan dokan farko ke. To doka ta 10 fa, wace ce doka ta 10, Malam Sa'id? Doka ta 10, dokoki 10 ne masu tsada. A'a, shine na farko shi qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به.